Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Fadar shugaban ƙasa ta ce kada 'yan Najeriya su ɗora wa gwamnatin shugaba Buhari laifin rashin kuɓutar da ragowar 'yan matan Chibok da aka yi garkuwa da su. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin yada labarai Femi Adesina shine ya bayyana hakan a yayin tattaunawa da tashar talabijin ta Channels a cikin shirin Sunrise Daily na ranar Alhamis. A shekarar 2015 mun san yadda Najeriya take, a yau kuma mun san inda muke. An yi garkuwa da 'yan mata 267, kusan 57 sun tsere nan take, sannan gwamnati ta dawo da sama da 100, a cewar Adesina. Ya kara da cewa waɗanda suka rage ba su fi 90 ba, kuma su ma suna da haƙƙi na kuɓutar da su domin dawowa gida. Sai dai idan gwamnati ta zo kan mulki sa'ilin da aka sace 'yan mata kuma gwamnati mai ci bata iya bin diddigin inda aka kai su ba, to ba za a ɗora wa sabuwar gwamnatin laifin rashin dawo da su ba. Hakan bai kamata ba. An sace ɗaliban sakandaren Dapchi a sa'ilin gwamnatinmu, an dawo da su a cikin mako guda in banda guda biyar, ciki har da Leah Sharibu, a cewar Adesina. Mai baiwa shugaban shawara akan harkokin yada labarai ya ce gwamnati na ɗaukar tsauraran matakai wajen daƙile ayyukan masu garkuwa da mutane a duk sa'ilin da aka samu afkuwar hakan, inda ya ce gwamnatin mai zuwa ma ta ɗauki nauyin wajen ganin an ƙara kuɓutar da sauran 'yan matan. Ya ce ya kamata a yabawa gwamnatin mai barin gado akan irin ci gaban da ta kawo wa Najeriya. Nan kuma shugaba Buhari ya halarci faretin kaddamar da sabbin launuka na rundunar sojin ƙasar nan na shekarar 2023. An gudanar da bikin kaddamarwar ne a dandalin Eagle Square da ke Abuja, babban birnin tarayya, inda shugaban ya samu rakiyar shugaban ma'aikata na fadarsa, Farfesa Ibrahim Gambari. An ga shugaba Buhari sanye da kakin soja inda yake zagayawa domin duba soji sama da 1,000 da ke yin faretin. Babban hafsan tsaro Janar Lucky Irabor da shugaban rundunar sojin ƙasar na Laftanar Janar Faruk Yahaya da Speta Janar na 'yan sanda Usman Alkali Baba na daga cikin mutanen da suka halarci bikin ƙaddamarwar. Sauran waɗanda suka halarci bikin sun hada da shugaban rundunar sojin sama Air Marshal Oladayo Amao da shugaban rundunar sojin ruwa Rear Admiral Awal Zubairu Gambo da kuma shugaban majalisar dattawa ƙasar nan Ahmad Lawan. Hukumar aikin 'yan sanda ta naɗa sabbin kwamishinonin 'yan sanda zuwa jihohin Kano da Kaduna da wasu jihohi 10. Hukumar ta yi sauyin ne a shirye-shiryenta na tabbatar da tsaro gabanin rantsar da sabuwar gwamnati da ke tafi a ranar 29 ga watan Mayu mai kamawa. Hakan na zuwa ne makonni kaɗan bayan ƙarin girma da kwamishinonin 'yan sandan jihohin suka samu, ƙarin girma zuwa matsayin mataimakan sifeta janar. Akan haka ne ta tura Muhammadu Usainu Gumel a matsayin sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Da yake jawabi bayan sanar da naɗin sabbin kwamishinonin, shugaban hukumar aikin ɗan sanda Solomon Arase ya buƙace su da su kasance masu sadaukarwa a yayin gudanar da ayyukansu. Arase, wanda tsohon sifeta janar na 'yan sandan Najeriya ne, ya jaddada cewa aikin da ke gabansu, wato da ke gaban sabbin kwamishinonin 'yan sandan, musamman a wannan lokaci na sauyin gwamnati, yana buƙatar kishin ƙasa da bullo da sabbin dabaru da kuma jajircewa. To har yanzu dai hukumar aikin ɗan sandan ta Najeriya ta kori wasu hafsoshin 'yan sanda guda uku tare da ragewa wasu biyar matsayi saboda laifukan da suka aikata. An kuma yi wa wasu hafsoshin 'yan sanda su 20 gargaɗi bayan samun su da laifuffuka daban-daban, kamar yadda kakakin rundunar Ikechukwu ko kuma kakakin hukumar ta aikin ɗan sanda Ikechukwu Ani ya sanar a ranar Laraba. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa hafsoshin 'yan sandan da aka kora dukkaninsu masu matsayin mataimakan sufurtanda ne ASP. Waɗanda aka rage wa matsayin kuma sun hada da wani mataimakin kwamishina da wani babban sufurtandan ɗan sanda da kuma wasu sufurtanda su biyu da wani ASP guda. Gargaɗi mai tsauri kuma an yi shi ne ga wani mataimakin kwamishina da wasu CSP guda huɗu da sufurtanda huɗu da DSP biyu da kuma ASP 12. Ikechukwu Ani ya ce an yanke hukuncin ne a zaman babban zauren hukumar karo na 20 wanda shugabanta tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya Solomon Arase ya jagoranta.
Ya bayyana cewa a yayin zaman hukumar ta amince da ƙarin girma ga wasu manyan hafsoshin 'yan sanda guda 109. Nan kuma zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya koma gidan da kundin tsarin mulki ya tanadar wa zababben shugaban ƙasa gabanin rantsar da shi a matsayin sabon shugaban Najeriya a ranar 29 ga watan Mayu mai zuwa. A wani saƙon bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Twitter, Bayo Onanuga, mataimaki na musamman ga zababben shugaban ƙasar, ya ce Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun koma gidan da aka tanadar wa shugaban ƙasa mai jiran gado da aka fi sani da Defense House. A ranar 24 ga watan Afrilu ne Tinubu ya koma Najeriya bayan hutun kwanaki sama da 30 da ya yi a birnin Paris. To nan ma zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, a gidan zababben shugaban ƙasa da ake kira da Defense House a Abuja. Daga cikin mahalarta taron da aka gudanar a cikin sirri har da shugaban majalisar zartaswar ƙasar nan, Sanata Ahmad Lawan, da mataimakinsa Sanata Ovie Omo Agege, da sakataren yada labaran jam'iyyar, Sanata Iyiola Omisore, da kuma jigajigan jam'iyyar. Bayan kammala ganawar, shugaban jam'iyyar bai yi cikakken ƙarin bayani akan abubuwan da suka tattauna a ganawar ba. Ganawar na zuwa ne sa'o'i 2 bayan da Tinubu ya koma gidan da aka ware wa zababben shugaban ƙasa, kwanaki 2 bayan komawarsa Najeriya daga hutun da ya je a Turai. A ranar 29 ga watan Mayu ne za a rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban Najeriya da zai gaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Nan kuma babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta yi watsi da karar da 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Sanata Aisha Ahmad Binani, ta shigar a gabanta, tana neman kotun ta tabbatar da ita a matsayin wacce ta yi nasara a zaɓen da aka kammala a ranar 15 ga watan Afrilu. Mai shari'a Inyang Ekwo ya yi fatali da karar bayan da ya fahimci cewa mai shigar da karar ta nemi ta janye korafin nata. Duk da cewa lauyanta Muhammad Sharif ya shigar da buƙatar janyewa daga karar, mai shari'a Iko ya ƙi amincewa da buƙatar janyewar, yana mai cewa korar karar shine abin da ya dace. Saboda a cewarsa, tun da fari kotun ta buƙaci mai shigar da karar ta yi mata bayanin dalilinta na shigar da wannan kara. Tun da farko Sanata Binani ta je kotun ne da nufin buƙatar kotun ta dakatar da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC daga ayyana kowa a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen gwamnan jihar, bayan da kwamishinan zaɓen jihar Hudu Ari ya ayyana ta a matsayin wacce ta yi nasara. A cikin korafin da ta shigar, 'yar takarar jam'iyyar APC ta dage akan cewa ita aka bayyana a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa wanda aka kammala a ranar 15 ga watan Afrilun da muke ciki. Ta ce INEC ba ta da hurumin soke ko kuma sake ayyana wani ɗan takara bayan da jam'iyyar ko kuma jami'in hukumar ya ayyana ta a matsayin wacce ta yi nasara. Hukumar aikin hajjin Najeriya NAHCON ta ce babu wata jiha da take da damar ƙara kuɗin kujerar aikin hajjin bana. Shugaban hukumar alhazan ƙasar nan, Alhaji Zikirullahi Hassan, shine ya bayyana hakan a yayin taron shugabannin hukumar alhazai na jihohi da sauran hukumomi. Zikirullahi Hassan ya ce dukkanin hukumomin alhazai na jihohin ƙasar nan 36 sun amince da kuɗin kujerar aikin hajjin da hukumar ta sanar. Ya ƙara da cewa hukumar ta amince cewa za a fara jigilar maniyyatan ƙasar nan ranar 21 ga watan Mayu. Alhaji Zikirullahi Hassan ya ce hukumar alhazan za ta sake nazarin kujerun da za ta ware wa kowace jiha tare da masu ruwa da tsaki a ranar 28 ga watan Afrilu. A cewar sa, mun sanya ranar 28 ga watan Afrilu a matsayin ranar ƙarshe ta sake nazarin adadin kujerun da aka ware wa kowace jiha. Wasu jihohin na neman ƙarin kujeru, a yayin da wasu kuma suka kasa cike adadin kujerun da aka ware musu. Waɗanda ke neman ƙarin kujeru za su iya samu zuwa ranar Juma'a, kuma waɗanda suka kasa cike kujerun nasu za su bayar da su ga sauran jihohi. 'Yan Najeriya na bayyana damuwa akan yadda sabbin takardun kuɗi na naira wato kuɗin ƙasar nan naira suka ɓace daga hannun jama'a wata 5 bayan ƙaddamar da su. Tun bayan komawa amfani da tsaffin takardun kuɗi na naira 200 da 500 da kuma 1000 ne sabbin takardun nairorin suka fara wuyar gani a birane. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito wasu mazauna babban birnin tarayya Abuja suna kokawa akan ƙarancin sabbin takardun kuɗin.
A ranar 3 ga watan Maris ne kotun kolin ƙasar nan ta ba da umarnin ci gaba da amfani da tsaffi da kuma sabbin takardun kuɗin naira 200 da 500 da kuma 1000 har zuwa ƙarshen watan Disambar bana. Wani mazaunin garin Abuja mai suna Gabriel Daniel ya ce a yanzu tsaffin kuɗin kawai ake samu a kasuwanni da na'urorin cirar kuɗi. Haka kuma wani mazaunin Nyanya mai suna Moses Inagedu ya ce karan ƙarshe da ya ga sabuwar takardar kuɗi ya kai makonni 2, inda ya ƙara da cewa gaskiya ba a samun su. Sannan kuma akalla shaguna 150 ne gobara ta lalata a kasuwar 'yan katako ta Zaria da ke jihar Kaduna. Rahotanni sun ce gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 1 na dare a sa'ilin da mutane ke bacci. Jaridar Daily Trust ta ruwaito shugaban masu samar da tsaro na kasuwar, Hamisu Buhari, na cewa gobarar ta tashi ne sa'ilin da hukumar samar da wutar lantarki ta KEDCO ta dawo da wuta, inda wata wayar wutar lantarki ta fada kan ɗaya daga cikin shagunan. Ya ce daga nan ne kuma wutar ta yaɗu zuwa sauran shagunan da ke cikin kasuwar, inda ya ce duk wani ƙoƙari na kiran jami'an kashe gobara ya ci tura. Ya ƙara da cewa gobarar ta ƙona shaguna sama da 150 kurmus da kuma asarar dukiya ta miliyoyin nairori. Ko da aka tambayi shugaban hukumar ta KEDCO, Abdul Aziz Abdullahi, ya musanta cewa wutar lantarki ce ta dawo tashin gobarar. A baya-bayan nan dai ana yawan samun tashin gobara a yawancin kasuwanni da ke faɗin Najeriya, inda ake asarar dukiya ta miliyoyin naira. Wannan kuma shirin namu zai dakata, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan nan za ku ji cewa Najeriya na kashe kaso 96 cikin 100 na kuɗin shigarta wajen biyan basussukan da ake binta, a cewar Bankin Duniya. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mu ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda Bankin Duniya ya ce Najeriya na cikin wani yanayi mai tsaurin gaske tun shekaru 2 da suka gabata, sa'ilin da aka samu tashin farashin mai a ƙarshen shekarar 2021. A wani rahoto da ya yi wa lakabi da Macro Poverty Outlook for Nigeria a turance, wanda bankin ya fitar a wannan wata na Afrilu, ya bayyana cewa Najeriya ta yi amfani da kaso 96.3 cikin 100 na kuɗaɗen shigarta da ta samu a shekarar 2022 wajen biyan basussuka, wanda shi ne ya kawo aka samu giɓin kasafin kuɗi na yau da kullum inda ya ƙara ta'azzara. Sai dai ga ƙwararru a fannin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa, wato ga wani ƙwararre a fannin tattalin arziki na ƙasa da ƙasa, Sha'ibu Idris Mikati, yana ganin abin da Najeriya ta yi ba daidai ba ne, saboda a ƙa'ida bai kamata ƙasa ta saki jikinta ba a ce za ta kashe kuɗaɗen shigar da take samu har kaso 96 cikin 100 tana biyan basussukan da su. Mikati ya ce yin haka zai kawo wa ƙasar nan koma baya, saboda hakan yana ganin gara Najeriya ta tashi tsaye wajen samo ƙarin kuɗaɗen shiga, ko walau ta yi ƙarin haraji a cikin gida ko kuma ta faɗaɗa hanyoyi wajen ƙara alƙaluman da ake samu akan kuɗaɗen kaya da ake shigo da su. Mikati ya ce kaso 7.5 da ake biya na haraji, saboda haka ya ba da shawarar da a ƙara alƙaluman daga kaso 7.5 wato ɗigo biyar zuwa kaso 15 ko kuma 30 saboda a samu ƙarin kuɗaɗe. Amma a cewar Mikatin, idan aka bar lamarin a haka ba ƙaramin tashin hankali ba ne, wata rana ma za a waye gari babu kuɗaɗen, kuma ba za a kasa ba da biyan bashi ba idan Tunda wannan batu ne na lamuni. Fitacciyar manhajar nan ta sadarwa wacce ake kira da WhatsApp ta saki wata sabuwar fasaha wacce za ta bai wa mutum damar yin amfani da lamba ɗaya ya buɗe WhatsApp akan wayoyi daban-daban. Bayan samar da wannan fasaha, yanzu za a iya amfani da lamba guda ɗaya a buɗe WhatsApp akan wayoyi har guda huɗu, ta yadda za a iya aika saƙo da hoto da bidiyo, kuma zai kasance babu wanda ya isa ya datse shi, wato abin da ake lakabi da end-to-end encrypted akan dukkanin wayoyi. Idan wayar da lambar WhatsApp ɗin take ta daɗe ba ta yi aiki ba, to sauran WhatsApp ɗin ma duka za su tsaya su daina aiki. Da wannan sabuwar fasahar yanzu yadda shiga da yadda ake fita WhatsApp zai sauya tsari. To daga fannin labaran ƙetare kuma, Amurka ta tabbatar da mutuwar wani ɗan ƙasarta wanda shine ba Amurke na biyu da ya rasu a Sudan tun bayan ɓarkewar rikici a ƙasar. Mai magana da yawun fadar White House ya ce John Kirby ya shaida manema labarai cewa rikicin na ci gaba da raguwa a yayin da Amurka ke ƙoƙarin kwashe dukkanin 'yan ƙasarta da ke son barin Sudan. Hakan da yana zuwa ne a daidai lokacin da fadar gwamnatin Birtaniya ta bayyana tashin jirgi na huɗu ɗauke da 'yan ƙasar. Birtaniya ta ce jirage takwas ne ake sa ran za su kwashe al'ummar ƙasar Birtaniya daga Sudan a wannan rana ta wato a ranar da muke ciki ta Alhamis. Jami'ai a birnin Kiev sun ce Rasha ta zafafa kai hare-hare da makaman atilare da na roka a kusa da birnin Bakhmut na Ukraine. Rahotanni sun bayyana cewa an kai sama da hare-hare 300 cikin kwanaki, wato a cikin kwana guda, amma bayanai sun ce dakarun Rasha ba su yi nasarar sake dannawa wasu ƙauyuka biyu da ke yankin ba. An kuma kai wasu hare-haren arewacin birnin kusa da Kupiansk. Jami'an Ukraine sun tabbatar da mutuwar mutum guda sa'ilin da makami mai linzami da Rasha ta harba ya fada a gidajen jama'a a kudancin birnin Mykolaiv. Daga fagen wasanni kuma, Barcelona ta sha kayi har sau uku a gasar La Liga bayan nasarar doke ta da ƙungiyar Rayo Vallecano ta yi da kwallaye 2-1. Alvaro Garcia da Fran Garcia dukkaninsu sun jefa kwallaye biyu a ragar Barcelona kafin daga bisani Robert Lewandowski ya rama guda ɗaya. Sai dai duk da rashin nasarar, Barcelona ta ci gaba da jagorancin La Liga, abin da zai bata damar lashe kofin gasar na farko tun bayan kakar wasanni ta 2018 zuwa ta 2019. A halin yanzu maki 11 ne ke tsakanin Barcelona da babbar abokiyar hamayyar ta Real Madrid, a inda wasanni takwas suka rage wa kowannensu a kakar wasanni ta bana. A nan kuma Man City ta doke Arsenal da ci 4-1 a wasan mako na 33 a gasar Premier League ta ranar Laraba a Etihad. Mintuna 7 da take leda Kevin De Bruyne ya fara cin ƙwallo, sannan John Stones ya kara ta biyu dab da za a tafi hutu. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Kevin De Bruyne ya kara ta uku, ta biyu da ya ci a fafatawar. De Bruyne ya ci Arsenal ƙwallo bakwai a Premier League jimla, ƙungiyar da ya fi ciwa ƙwallo a babbar gasar ta maula ta Ingila. Arsenal ta zare ɗaya ta hannun Rob Holding saura minti 4 a tashi daga wasan, sai dai dab da za a tashi Erling Haaland ya ƙara ta huɗu. Kwallo ta 33 da Haaland ya zira ƙwallo a raga a Premier League kawo yanzu. Haaland ya zama a kan gaba a cin kwallaye da yawa a kaka ɗaya a Premier League a tarihi. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.